Ruwa Biyu, babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali ya sauka daga kan titin, ya kifa kanshi a sitiyarin, yana wani irin jin kamar ya fasa ihu. Idanuwan shi sun yi jajir, duk yadda ya so ya ja motar ya kasa. Dole ya ɗauki wayar shi turawa Alim saƙo. "Ka zo, ba zan iya tuƙi a jikina babu ƙarfi, please." Kiran shi cikin damuwa ya tambaye shi, "Kana ina?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin wani irin abu, ya gaya mishi hanyar da yake. Bayan kamar minti 10 ya iso gurin, yana zuwa buɗe inda yake tare da kallon shi. Rike mishi hannu ya tare da cewa, "Fito ka shiga baya." A hankali ya fito, sannan ya mika mishi hannu ya shigar da shi baya. Kallon shi ya yi ta madubin motar yadda ya yi shiru tare da limshe idanuwan shi. "Me ya haɗa ka da Nadira?" "Babu komai, kawai bana jin daɗi ne." "Twins, bana son ƙarya, ba halinka ba ne." "Twins, me ya faru?" Girgiza musu kai yayi shawarar cewa, "Babu komai, zazzaɓi nake ji. Zaka gaya min abin da yake damun ka ko kuwa sai na je na ci ubanta?" Hannun shi ya kai kafaɗar Alim alamar yana calm ɗin shi. "To me ya faru?" "Wallahi ƙirjina ne yake ciwo." "Are you sure?" "I, da gaske nake." Kawai ya ji shine abin da, amma bai yarda ba, don uban Nadira sai ya ci ubanta a daren nan, don ita ce matsalar Amin. Don haka da mungun gudu ya kai Amin gida, har fat ɗinsu ya kai shi, yana kallon tsarin ginin da Abba yake musu, komai nasu iri ɗaya ne a gefen gidan. Sannan ya shiga cikin gidan. Ya rasa yadda zai yi da Abba ne, amma da ya bar gidan daga shi sai Sidira, halinsu ɗaya, ba su son tashin hankali. Haka ya gama kallon ko ina, sannan ya fita tare da shiga motar shi ya bar gidan. Bai tsaya a ko ina ba sai gidan Sanatara. A haukace ya shiga cikin gidan, ko fakin mai kyau bai tsaya yayi ba, ya fice daga motar ya nufi cikin gidan. "Nadira!" ya kwala mata kira tare da shiga har falon gidan. Da sauri ta fito. "Wallahi kika sake wani abu ya samu Alvin, sai na juye dukiya na baki ɗaya na rufe wanda ya tsaya miki. Sakar ya wacce bata san me ƙaunar ta ba. Ce miki aka yi kowa gida humi ne? Dan ya ce yana son ki sai ki kashe shi? Idan ba ki ƙaunar shi, ba na son ka, Amin. Final. Kin zauna kina azabtar da shi kamar kin samu ɗanki. Wanda ina jin kunyar iyayenmu da wallahi baki isa ki samu shiga a cikin gidanmu ba. Tunda kin san ba ki son shi, ki rabu da shi, ki je can ki rayuwarki." Idan daga haka ya juya, ko sauraron Alhaji Ahmad bai yi ba, ya bar masa gidan. "Kina son Amin ki bashi ki baki son shi?" Alhaji Ahmad ya daka mata tsawa. "Ina son shi, Daddy." "Uban me yayi miki da yake son jefa shi cikin damuwa?" Cikin tsananin tsoro ta ce, "Babu, kawai dai na yi mishi wasa ne." "Ki min shiru, wallahi kar ki sake ki lalata min zumuncin da yake tun shekaru da yawa. Kar ki lalata min amintar da take jingina tsawon shekaru. Kina neman kashe ni da rayuwata, kina janyo min magana, kin saka mutane na min kallon na barki kina abin da kika ga dama. To baki isa ba, wallahi baki isa ba. Na rantse ba za ki taɓa kimata ba. Abadan Allah, me yayi miki zafi haka? Wallahi ko kina so ko baki so, auren nan sai an yi shi." Daga haka ya kada babbar rigar shi ya bar falon, ran shi mungun bacin, dan ya san tunda Alim ya zo a haukace, ya san ta taba mishi dan uwa ne. Ya yarda da girman soyayyar da suke wa juna, musamman Alim din yadda yake masifar ƙaunar Amin, dan bai da magana sai na Amin. Ko abu zai saya sai ya tura wa Amin ya gani. Idan ya ce bai mishi ba, ko da shi ya yi mishi zai haƙura. Akan su da ne kaɗai baya iya haɗa sahun da ta Amin. Amma lokaci guda yarinya tana neman haɗa masa kashi. Mutumin da abun duniyar shi bai rufe mishi ido ba shine har yar banza za ta ja mishi kwarewar mutuncin shi a ƙasa warwas. Ya rasa inda zai cusa kanshi. Kallon ta Hajiya Ubaida ta yi tare da cewa, "Ni kam tsoro kike bani. Gani nake akwai abin da yake aikata ba tare da sanin mu ba. Nadira, miye laifin mu? Na san ni ce nace ba na son ki shiga cikin gidansu, amma irin soyayyar da na gani a idanuwan Amir ranar da ya shigo, na fahimci ya sadaukar da duk wani abin da yake saboda ke. Me kike buƙata? Me kike nema? Idan mata ne, wallahi daga cikin ƙasar nan har zuwa wajen ƙasar zai samu wacce tafi. Kina cutar da shi saboda kin ga Allah ya yi miki kyau ko? To ki sani shi ɗin ruwa biyu ne, Bahaushe ne sirke da jinin Turawa. Me yasa? Me kike nema? Wallahi duk ranar da wani abu ya faru ki ji a ranki mun yafe ki. Ki je can ki karata da wanda suke gaya miki kuma waɗanda suke goya miki baya. Idan ma Ariana ce, zan kira ta na ci kaniyarta." A gurin suka bar ta tana share ƙwalla, wato ita ba a damu da ita ba sai Alim.
Ai ita zuciyarta ba Amil take muradi ba, Alim yake take buƙata. Shi ta ji za ta iya karɓa a matsayin mijinta, ba brother ɗin shi ba. Ita Alim take so ba Amil ba. A duba zuciyarta da rayuwarta, daga haɗuwar farko ta faɗa wa soyayyar shi. Karan iska a bata Amin, mutumin da take da yaƙinin ba wani son ta yake ba. Dole ta wargaza tsakaninsu yadda ita ce za ta mamaye zuciyarsu tare da ƙwallafa rai akan Alim. Ta kuma sha albashin ko ana muzura ana shaho sai ta ji daɗin da yake tare da Alim. Ta ma za ta amshi Amil ga wanda ya taso cikin Turawa ya san yadda suke tattalin mace? Haba ina. Daga haka ta miƙe tare da barin falon ta koma ɗakin, tana kuma ayyanawa a ranta a shirye take ta rabu da kowa akan Alim, ko da za ta rasa rayuwarta sai ta ji abin da yake tanada wa Sidra. Kofi mom ta haɗa mishi ta miƙa wa Alim, da hanzari ya amsa. Zai miƙa mishi kiran Sidra ya shigo mishi ya katse, isa gaban Amin ya fara bashi da cokali yana amsa. Ko ya tuno yadda ya yi ta gaya mishi magana yi. Alim kyauta ne a gare shi, idan babu Alim a rayuwar shi tabbas sai ya tafka asara. Kwalla ne ya zubo mishi cikin wani irin shakuwar da ya wanzu a tsakaninsu. Kiran Sidra ya kuma shigowa ya katse, na uku na shigowa ya ɗauka cikin zafin rai ya ce mata, "Kyau wace irin mutum ce mara hankali, kin kira na kashe, kin kuma na kashe, ba zai saka ki fahimci ina cikin damuwa ba ne. Ka yi haƙuri baby boy, ba zan kuma ba insha Allah. Ubangiji ya huci zuciyarka. Ka yi haƙuri ka ji baby, ba zan kuma ba. Ka gaida min twins brother da momi da ummi." Cillar da wayar ya ɗebi ruwan kofi ya kai bakin Amir ya buge hannun shi. Me ya laifin Sidra? Me ya ta yi maka? Don Allah kar ka yi hatin yarinyar da ta baka rayuwarta a hannunka. I'm super for love. Me yasa kake buƙatar wata ta shiga irin rayuwar da nake ciki? You can understand. Ba zan taɓa fahimta ba, ba zan gane komai ba. Kar ka kuma cutar da Sidra, don Allah kar ka kuma cin zarafinta, babu daɗi. Wallahi na ji zafin haka. Please my twins brother. Ya riƙe hannun shi tare da kallon shi. Kira ta don Allah. Amsar kofin tea din yayi, momi tana kallon su. Sun rayu a mabambantan duniya amma soyayyar mahaifarsu tana liƙe a zuciyarsu. Wannan wace irin ƙauna suke wa junansu? Ɗaukar wayar yayi ya shiga kiran Sidra. My pumpkin, cikin muryar kuka ta ce, "Har ka huce?" Honey stick murmushi yayi sannan ya ce mata, "Silly lady, na huce, I'm sorry." No, kar ka bani haƙuri, ni ce na yi rashin hankali, ka yi haƙuri ba zan kuma ba. Duk sai ya ji babu daɗi, ba shi ba hatta Amin sai ya ji sun ba shi tausayi. Saboda shi gashi ɗan uwan shi sun samu matsala da yarinyar da suke soyayya, kuma ba don komai ba sai kan Nadira. Ita ce yarinyar da ya fara so, kuma gashi tana neman kai shi ƙasa, don haka insha Allah ba zai kuma ɗaga hankalin shi akan ta ba. Duk abin da zai faru zai bar wa zuciyar shi domin ɗan uwan shi ya samu damar kasancewa da tashi a bar ƙaunar. Mommy, Alisan ya dace da mace ta gari, yarinyar da ya ɗaura bisa tsarin shi, kin ga shi zai iya sarrafa ta tare da lanƙwasa ta ya kuma biyar da ita yadda yake buƙata. Bata damu ba, amma ni farkon tafiya har na faɗi, ba ni da sa'a, ba ni da yancin samun yadda nake so. Matsowa ta yi kusa da shi tare da riƙe hannun shi suna kallon juna, ta ce mishi, "Alban, kai ma soyayyar ka tana nan tana zuwa gare ka, akwai lokaci idan ta zo maka za ka manta da kayi irin rayuwar nan." Haka ta yi ta rarrashinsa tare da cewa za ta shirya mishi tafiya shi da Alison. Rashin daidaito ya saka ana tunanin dakatar da bikin Amin. Duk da abin ya so shafan dangantakar da take tsakanin manyan aminan guda uku, abin da ya fusata Alhaji Ahmad ya zo gida ya yi ta faɗa kamar zai daki Nadira, ƙarshe ya ce mata, "Na gode sosai, sakayyar da zaki min kenan." Murmushi yayi mai mugun ciwo sannan ya ce mata, "Allah ya shirya minki. Da ciwo a ce ɗan da ka haifa ya fi ƙarfinka kuma ba ka iya sarrafa shi yadda kake so ba." Ko da ya shiga ɗakin shi kasa jurewa ya dinga zub da kwalla. Abin da ya fusata mahaifiyarta kenan, ta shiga kicin tare da ɗauko muciya ta yi ta muka mata sai da ta targaɗa mata hannunta. Tana kuka ta ce, "Me muka rage ki da shi? Waye yake hure miki kunne? Me muka miki haka?" Kukan da uwar take sa ta tsorata sosai. Hajiya Ubaida ta ce, "Kin bani kunya. Nan aka aurar da su da yarinyar nan ko tashin hankali bata haifar wa kowa ba. Asali ma nuna ta yi an haife ta ne domin ta masu biyayya. Ke da kika taso a cikin mu cikin gatar ki, yau ke ce kike nuna mana iyakar mu. Mun gode sosai, mun fahimci abin da yake son fahimtar da mu na rashin miki adalci, mun gode. Ko dan kin ga ke ce kai muka haifa shi sa kike tozarta mu. Idan muka mutu da bakin cikin ki sai ki zubda ruwa a ƙasa ki sha."
Wannan abun ya yi mugun ɗaga mata hankali, idan haka ta yi ta kuka tana roƙon su su yafe mata. Suka share ta, babu wanda ya kuma mata magana. Asali ma share batunta suka yi tare da barinta ta yi abin da take so. Tsakaninmu da yaya Amin, idan ya kira, idan kuma bai kira ba sai na ijiye shi a gefe. Asali ma tsoron kar na mishi laifi nake, domin na lura kamar akwai abin da ake mishi na jin haushi. Idan ya ji haushinsa sai ya nemi ya sauke min bala'i. Don haka na daina kiran shi a waya saboda halin da Alim yake ciki ya sa shi zama masifaffen dole. Ba tare da sanin Amir ba suka shirya mishi tafiya yawon buɗe ido a manyan biranen duniya, a cikinsu kuwa har da Wuhan, daga cikinsu har da wasu guraren a California. Dan Alim yana shirya musu tafiya honeymoon, don haka ba za su jima da dawowa ba za a yi bikin su. Lumshe idanuwa na yi sakamakon manyan kalaman da dab ɗina ya cika min kunne da manyan al'amura. A hankali na sauke ajiyar zuciya tare da cewa, ni fa ba zan samu zuwa tafiyar nan ba saboda ba na son damuwa. Waye yake tunanin zai sanya ki damuwa? Kawai mu haƙura da tafiyar bayan bi. Ki ce min ba za ki ba kawai, kin san tafiyar ba dan kaina ba ne, dan uwana ne. Amma kike gaya min magana akai. Okay, yayi kyau. Kashewar yayi na gyara kwanciya ta, sannan na riƙe bayar na ma rasa me zan gaya mishi. Kai na tura mishi saƙon ban haƙuri. Shiru, har yanzu bai kuma turo min komai ba. Sake tura mishi wani saƙon na yi tare da jiran amsar shi. Ok, ya wuce, amma tunda ni nake shirin zama shugaba a daina min gardama. Murmushi na tura mishi, addu'a da godiyar saukowa da yi, domin a zahirance ba yi da hayaniya, amma a baɗini masifaffen mutum ne. Ba ka taɓa fahimtar haka sai ka zauna da su. Amma dan hargagi da faɗa yaya Amin ne, shi kuma wannan a tsanake yake soya ka, yana barbaɗa yaji ba tare da ya damu ba. Kallo na Inna Bintu ta yi sannan ta ce min, ki kama kanki, kar ki yarda ki na shige mishi. Duk da tafiyar taku da manyan, amma dan Allah ki taya ni riƙe mutuncinki. Ban yarda ku keɓance ba, kar ki yarda, dan Allah ki rufa min asiri. Cikin hauka irin nawa na ce mata, to inna meye ne a ciki dan ya nemi na zo mu yi hira? Buge min baki ta yi tare da zabga min harara, goshinta ta dafe tana faɗin, to ciki zai miki kuma ya ce ba nashi ba ne, wallahi kika yarda ya keɓe da ke, wallahi sai kin kusan mutuwa, yar banza mai shegen idanu a tsarka. Wuce da ƙugun kin nan kamar na sauro. Turo baki na ina jin zafin yadda ta gama kwashe min albarka, sannan ta kuma ƙara min da nasiha tare da addu'ar Allah ya tsare ni. Share batunta na yi na ce amin, amma inna ba ta so tafiyar ba, sai dai da yake sun yi waya da Ummi take gaya mata za mu tsaya a yi mana gyaran jiki a Saudiya ne shi yasa. Amma maganar gaskiya a tsorace nake da maganar da inna ta yi min, domin ko zama na yi ina nazarin abin da ya faru lokacin su Sahiya har zuwa lokacin da ya kuskure ni a Dubai. Take wani munafikin tsoron shi ya kama ni, a take wani lalataccen tunani ya zo min kamar zan yi kuka. Na ce shikenan, yanzu ko hannuna ya taba cikin zan yi. Ita inna ta yi min iyaka da shi ne saboda kar na saki jiki wani abu ya faru, amma ni yadda na ɗauki al'amarin ba sauƙi fa, don haka na yi ya shirya yadda za mu yi da shi don kar ya man ciki. Shirya masa ta wasu mahaukatan kaya Aryana take, duk da tafiyar ta san cewar da manyan kuma babu inda za a yi wannan shigar banzan. Sai kallon juna suke tare da Aryana ta ce mata, babe, ni dai kar ki manta ki sayo min joystick na roba, shine buƙata na da ke. Shegiya maiya, me zaki yi da kayan maza? Ke da kika ce ko a ƙafa aka ɗaura miki namiji zaki guje shi, ki dai ji tsoron Allah, in ji Nadira. Tunda ba tsoron ubanki zan ji ba ai da sauƙi. Ba na son iskanci, me ubana yi miki? Kar ki kuma. Kina son uban naki kike watsi da maganar su. Kin ganni nan wallahi idan abba na ya nema min namiji ya bani na aura, da gudu zan aure shi, ba don komai ba sai don na san ba za su taɓa bani abin da zai cuce ni ba. Amma ke Allah ya baki iyaye na gari, burin su ki auri mutumin kirki, amma kike watsi da buƙatar su. Taɓɗijan, kina da aiki a gaban ki wallahi, bari na gaya miki. Irin wannan abin da kike musu kina ji kina gani, ko da an yi auren ita waccan da bata da fitinar za su kambama al'amarinta. Lokaci guda jikinta ya yi mugun sanyi tare da cewa insha Allah zan faranta wa iyayena. Sun jima suna hira kafin suka kuma faɗa sheɗancin su jakuna kawai. Rana ba ta karya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau muka shirya barin ƙasar. Tunda suka iso Kano yake kira na kamar makaho. A hankali ne musu kwatancen gidanmu. Ko da suka zo na kai su cikin gidan su Momi da Ummi. Shi kan bazan kamar zai cinye ni, duk inda na wulga sai ya bi ni da ido. Baby, kin ƙara girma, kin ƙara zama bigil, babu komai naki ya zama na musamman. Please kiss me. Leƙa hanyar waje na yi na ga babu mai shigowa. Ƙara tsayi na yi tare da riko fuskar sai da na bari ya sakankance kawai na zabga mashi cizo wanda ya saka shi sake ni da sauri na koma cikin gidan da gudu ina dariya.
Sau na manta da cewa gidan akwai baki. Na yi maganin ka, gobe ma ka kuma sai na maka abin da ya fi haka. Da ni kake zancen? Na aika mishi da gwalo. Murmushi yayi sannan ya gyaɗa kanshi can ya rufe idon shi ɗaya tare da ya rufe hannun shi. Yana jin kamar wani abu ya faɗa mishi a cikin idon. Da sauri na isa gare shi ya janyo ni falon kafin na ankara ya matse ni tare da haɗa bakin mu. Make shi nake tare da ture shi. Shigowar Yaya Amir shi da Nadira yasa suka yi turus. Wani irin kunya ce ta kama ni. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, dole ya sake ni yana kallon fuska na. Ganin yadda nake juya bayana tare da mannewa a bango. Ta kowaye gabana tare da riko hannuna, ki yi haƙuri, to me na yi miki kuma? Cikin ɗanyen yarinta an ce min shikenan abin da ake gudu ya faru. Inna ta ce ciki zaka min, gashi ka samu yawun bakinka a bakina. Na shiga uku na lalace. Dafa goshin sa yi cike da nadamar abin da ya aikata, ji yake kamar ya kurma ihu. Amir ko me zai yi banda dariya, dan shi abin ya yi mishi mungun daɗi. Rabon shi da yi dariya har ya manta. Wani irin kallon tsana da take min, ni kuma na wani lafi a jikin bango ina share ƙwallo. A hankali ya juyo yana kallo na tare da zuba min ido. To na ji, dawo min da yawuna, ba za ki samu cikin batun da kin dawo min da shi. Kallon shi ne tare da cewa da gaske? I, da gaske mana, maza dawo min da abuna shikenan. Ƙasa ne da murya na na ce mishi to amma da mutane. Ai to shikenan, ki bari idan mun tafi sai na biya ki. Sannan idan mun fara jin amai da tashin zuciya ki gaya min, sai na yi maza na wuƙa cikina dan kar wani abu ya faru. Da wannan dabarar ya mantar da ni zancen. Kallon Nadira ne na ga tana min wani irin kallo. Sun koyar da kaina na yi tare da cusa kaina ƙirjin shi ina cewa zan shiga cikin gida. Kafin ya bani amsa tuni zakara ya bani amsa yana fita tana jin tsaki. Dukkan su sun ji amma babu wanda ya kula ta. Su ma cikin gidan suka shiga, can kuma suka sake fitowa aka nufi airport. Tunda suka ɗauki hanya na yi shiru kaina a sunkuye. Ba kamar Nadira ba da suke ta hira da Momi, duk da ina kusa da su ita amma kunyar ta ya hana ni cewa komai. Suna lura da yadda Nadira take hantara na. Ƙarshe Ummi ta canza mana wurin zama da Ashi. So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.